Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara.
Rufe bakinka kanka kasa cikin matsala, wanda ya ɗauki halinka za ya haɗe da ishara. Kyauta ce niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Na sakankanci kaina nawa na baki, hanta da jini raba su wuya a ciki. Kin ci amana, kin kawo da dukan shauƙi, mage sunanki a ido kin cika allura.
Kyauta ce niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Cancan asali haka kasuwa kanka, kara da kiyashi da kwasa akan ka ka ɗauka. Gaskiya murfi da ƙarya kai ko ka sarka, maganin ka haka je gaba gobe ka ƙara. Kyauta ce niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Sai kin ga ishara dan aikin ki makirci, mai bakar aniya baya gudun zalunci. Baki kyautan ba, ciwo na cikin zuci, alhaki kwikwiyo zai bi ki bakar kadara.
Kyauta ce niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Kyauta ce niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Raba-raba yana tare da mai.
Kai! Ba zan lamunta ba. Akwai abubuwa da dama da ka sa kafa ka shure su. Baka la'akari da abubuwan da muka yi maka ba. Baka ji tsoro na ba. Baka kuma daraja ne a matsayin ubanka ba. Ka sa kafa ka shure. To ina tabbatar maka Kamal, a yau ni ma ba zan la'akari da su ba. Zan sa kafa in shure su. To ina so in tabbatar maka, ka buɗe kunnuwan ka ji sakamakon abin da zai biyo baya kunyar da ka bani a idon duniya.
Ka yi haƙuri ka yafe masa.
Kamal, da ni da baiwar Allah nan mun sha wahalar ka Kamal. Kamal, mun ɗauke ka tankar kamar waɗan wani sarki. Kai wani ɗan sarkin ma bai samu daraja da ka samu ba, da girma da tarbiyya da muka baka. Amma duk baka kalle su ba. To ina so in shaida ma, daga yau rana ita yau, kar ka sake shiga kamfanin nan, na kore ka.
Ka yi haƙuri, baka san dalilin da ya sa ya yi haka ba. Kada abu na zuciya a zo a aikata abin da na sani.
Yana shi ne ka shi Allah da Annabi. Kar ka sake amfani da sunana, domin ni ba ubanka ba ne. Duk wani abu Da kake amfani da shi nawa, na haramta maka shi kai amfani da shi. Kaga gidan nan, idan na kuma ganin ka a gidan nan, billahi lasi ina shaida ma da lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Ishara, ishara, na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya. Ishara ta zamzama giya, jikina ya ta yi bibiya. Na yi makantar idaniya, na biwa zuciya. Ishara, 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 ishara.
Akwai wani abu muhimmi da ke caza ƙwaƙwalwa, kuma muhimmi da ke faruwa wanda ba mu san da shi ba.
Mama, me kike nufi da al'amari na ɓoye? Ni ban gane ba.
Akwai wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda baki san da su ba, kuma baki damu da ki san su ba.
Bayan ya sake ya ce in koma gidanmu, ba abin da na yi masa. Kawai ya kore ni daga gidansa sai na in zauna. Ban taɓa ɓata masa ba. Muna zaman mu zaman lafiya. Akwai abubuwa da yawa da na san game da shi, kuma ba shi ya sanar da ni komai. Ƙoƙarin da na yi don na magance matsalar da ban ɗauke ta matsala ba, amma na kasa. Sai gashi matsalar ta shigo gida ta tarwatsa min farin ciki.
Kamar shine abin a tausaya muwa, saboda Alhaji ya kore sa daga gidansa, kuma ya kore sa daga kamfaninsa, kuma ya ƙwace duk abin da ke hannunsa, duk akan ya sake ki. Sannan shi ba shaye-shaye yake yi ba, amma ya ƙi faɗin dalilin da ya sa ya miki wannan sakin. Lallai akwai abin da yake faruwa wanda ya sa ya ƙi gaya ma duniya abin da ya sa ya sake ki. Kin ga mijinki ne, kuma har yanzu yana son ki. Duk da ya miki saki uku, ko da shike abin duk da ya koro bera da ƙarami ya faɗa wuta, to ya fi wutan zafi.
Na rantse da Allah mama, na zaune lami lafiya. Ya zo kawai ya ce ya sake ni. Ni a iya sani na ban san na yi masa wani abu.
To lallai kin masa wani abu wanda yake son ya rufa miki asiri, wanda baya son ya faɗa duniya su ji. Dan Allah me kika yi masa? Dan Allah ki faɗa mu.
Kuma umma, duk wani laifi in na yi masa yana gaya mu, saboda ba halinsa ba ne ajiye magana bai faɗa.
Ishara mai naiwa miji ya sake ni, don Allah laifin da na yau ka sanar da ni.
Ishara zaman mu da ke ya kare, ki bar ni a garin ba wani bayani.
Ba tsammani zancen da nake jegunka ya kiɗima ni, idanu sun yi kuka. Dube ni tunani ce matarka, Sanar da ni.
Haka rayuwa ke tafiya ba mamaki, wani kwanan titi, wani yayi barcinsa a ɗaki. Haka yanayin ya zo, don haka karki raki. Na sake ki, zaman mu da ke ya ƙare.
Ishara mai naiwa miji ya sake ni.
Ki bar ni a garin ba wani bayani.
Ajizi ne dan adam makar da ka ni. In na yi ma laifi ni to yafe ni. Laifin da na yi ma zan so ka mun bayani. Ko zan riƙe hujjar da za ta raba auren mu na sunna.
Komai da mafari akwai ƙarshen sa, babu shakka. Albarka ba zagi kuma ba duka. Dalilin ba sai kin ji ba, ki daina kuka. Ni ne na aure ki yanzu kuma na sake ki, haka ne ra'ayina.
Ishara na yi wa miji ya sake ni.
Ki bar ni a garin ba wani bayani.
Yo zama da kai zama na lumana. Ladabi biyayya gwargwado na nuna. Da ina cikin jin daɗi yanzu ka ƙuna. Taimaka min in san laifin da na yi ma mijina.
Ishara zaman mu da ke ya kare.
Dan Allah laifin da na yau ka sanar da ni.
Babu tilas ba lallai gwara ki bar ni. Ni gare ni ba sauran wani bayani. Zama da ke ba buƙatar hakan gare ni. Abinda na yi a garin ya zamo ishara.
Menene isharar da ta faru gare ka?
Na ce ki bar ni ba halin yi miki bayani.
Ishara na yi wa miji ya sake ni. Dan Allah laifin da na yau ka sanar da ni.
Ishara zaman mu da ke ya kare. Ki bar ni a garin ba wani bayani.
Ishara, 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 ishara. Na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya. Ishara ta zamzama giya, jikina ya ta yi bibiya. Ina yi makantar idaniya, na biwa zuciya. Ishara, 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 ishara.
Abin na yi matuƙar tayar min da hankali. Ban taɓa tunanin abin zai zama haka ba. Gashi Alhaji ya kore shi kuma ya karɓi duk wani abu da yake hannun shi. Abin na yayi muni da yawa.
Tunani na ya ƙare. Abu ɗaya da ya tayar min da hankali shi ne saki ukun da ya mata.
Shi ne abin da ya fi komai muni.
Kamalu.
Na yi kukan zuciya, na Idaniya ishara ta zamsuma giya, jikina ya ta yi bibiya, ina yi makantar idaniya na biwa zuciya.
Ina ka shiga? Ina ta neman ka, ba na samun ka. A matsayina na mahaifiyanka, ina da haƙƙin ka gaya mun komai, duk abin da ke damun ka, Kamalu. Me ya haɗa ka da matanka kai mata saki uku? Wani irin laifi ta maka wanda ba za ka iya faɗi ma kowa ba? Wani irin laifi ta maka wanda ba za ka iya faɗa ma kowa ba? Kar ka ɓoye min komai, ka gaya min gaskiya don Allah.
Ba abin da ta mun, ba laifin da ta mun, ba ta yi min laifin komai ba. Kawai ganin kuɗin da ya zama mu ne da ya zo ƙarshe ni da ita.
Kamar yadda naka ya zo ƙarshe da mahaifinka ko?
Wani tantirin ɗan iska ne baka certificate na shiga gidan nan? Eh? Wani tantirin ɗan iska baka certificate na ce na shiga gidan nan? Ban haramta ma shiga gidan nan ba? Okay. Allah ya da kunnen gashi ko? To dan Allah ba ni minti 2. Idan na fito na same ka, ina tabbata ma wallahi harbe ka zan yi. Okay. Tsaya. Ke, wai in tambaye ki, mutane nawa ne suka rayu ba tare da 'ya'ya ba? Za ki tsaya kina wahala da kanki a banza a wofi. Don haka kare kukan ki zo sai miki cikakken bayanin kuma ga miki dalilina da na yanke hukuncin na. Kar ka sake shiga kamfanin nan. Na kore ka, kore ka, kore ka, kore ka, kore ka. Kar ka sake amfani da sunana domin ni ka ba ne, ka ba ne, ka ba ne, ka ba ne, ka ba ne. Idan na kuma ganin ka a gidan nan, billahi lazi ina shaida ma da lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Kamal, ikon Allah, na san dai wani an yi abun arziki. Shi yasa tun daga can nake jin ihun kana ta ihun zuwa. Inda ba kai wani abun arziki ba na san ko abin da zan ji ma lokacin zaka shige ɗaki ma na yi bacci.
To, ga result ina ni dai na anso. Gaba ɗaya na kuma ci komai, dukkan na cinye.
Komai ka ci?
Har da wanda ba a ci.
Wanne ne kuma ba a ci?
Mathematics.
To, ah lallai. To, mathematics ɗin ne ba a ci?
Assalamu alaikum. Lafiya na ji kuna murna haka?
Kamar ne bana an yi abun kai. Shi ne ya zo ya kama result. Wai ya ci.
Okay.
That's right, that's right. Alhamdulillah, alhamdulillah. Zuwa ya kyau. Ta yanzu mai rage?
Sai aure.
Haka ya gaya miki aure yake so?
To yaro ya gama makaranta, Alhaji, me ya rage ba kuma sai a mai aure ba?
Ba zan wa ɗana aure yanzu ba. Sai nan da shekara 5. Kai, akwai tanadin da na yi maka. Nan da shekara 5 za ka zama ciyaman ɗin kamfanina. Ni zan koma gefe in zama ɗan kallo. Don haka sai a je a fara shirye-shiryen jam ko? Ko akwai magana?
Ba magana. Me ya rage kuma tun da ka riga ka gama?
Ni gaskiya umma, ni fa na yi ma fa Wasila alƙawarin aure, mun riga mun gama shirya haka da ita fa.
Haƙuri za ta yi ita ma. Kai ma ka je ka yi haƙuri.
Umma, wani irin haƙuri shi kenan, mutum ya dinga yin haƙuri kenan. In haƙuri ya yi yawa fa yana.
Kai ka taɓa ganin a rayuwa wanda haƙuri ya yi masa yawa? Eh? Ai duk mai haƙuri zai dafa dutse kuma ya sha roman, saboda haka ka je ka yi haƙuri. Tunda an ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Har Allah ya kawo mana lokaci. Ko? Ka yi haƙuri. Ƙara haƙuri, ba a taɓa ce haƙurin mutum ya ƙare.
Ba umma, ni dai gaskiya ni dai. Wasila, ya kamata a ce kin fahimce ni. Ki haƙuri. Kin san an ce shi mai haƙuri baya ɓaci.
Kamal, ka je jami'a, ka je can ka nemi wata ku soya da ita. Ni kuma aure zan yi.
Wasila, ya kamata a ce ki fahimce ni, ba laifina ba ne. Ba mahaifina ne ya tsara mu haka, kuma kin san ba ni za a yi ni in ki bin maganar mahaifina.
Kuma na wata fahimta zan maka bayan wannan fahimtar da na riga na maka. Na ce ka je can ka nemi wata, ni kuma aure zan yi. Shikenan.
Wasila, ki tsaya. Dan Allah dan Annabi Wasila, ki tausaya mu. Kin san ina son ki. Ina son ki, ya zan yi? Ya zan yi da san da nake miki?
Kamal, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni, ka je ka samu wata. Ni ma in samu wanda zai aure ni, shikenan.
Unguwar zoma ba ta zuwa gidan goro don babu abin da zai kai ta. In ka ganta a gidan mai aure ne, mai auren ma sai dai in haihuwa aka yi.
To amma umma, su ba su da wani wuri da wai suke sauka ne idan sun zo nan garin sai wurin Abba?
Kai baka san irin kusancin da yake tsakanin babanka da marigayi Alhaji Musa ba ne. Tare suka tafi Ikko tun kafin su yi aure, kuma tare suka yi arziki. Abbanka da shike shi matsoraci ne, ya ce shi ba zai iya zaman Ikko ba, ya tattara ina su ina su ya dawo gida. Aminai ne na sosai da sosai. Iyaye da 'yan uwan Alhaji Musa duk an kashe su a Jos kwanaki a wata rigimar da aka yi. Don haka yanzu ba su da kowa in ba mahaifinka ba. Dama ya daɗe yana yi masu maman Salma magana cewa ta dawo nan gurinsa. Amma ta tuntuna aka yi da ita ta dawo nan, amma ta ƙi. Sai gashi yanzu an rikice da rigima. Shine ta kira shi ta gaya masa cewa ya nema mata masauki, ga sunan zuwa.
To amma umma, ina za su zauna idan sun zo?
Za su zauna ne a nan kafin ya gyara musu gidan da ya siyan musu a nan baya. In ya gama gyara su koma.
Amma umma, kuma na san suna da yara da yawa ko?
Ita kaɗai ce, ba ta da 'ya'ya da yawa. Yadda kenan ƙwaya ɗaya mai suna Salma.
Salma.
Sannu ku da zuwa. Sai yanzu.
Kuna gida.
To mun tura ɗan lokacin sai yanzu. Ko sai ku zuwa.
Ina
Ah, ai salamu salamu ba.
Kai! Ka sa abin da alhajin wannan yi? Alhajin gayi nan fa ya kawo mishi wata tsatsaleliyan gama.
Ko ita ce da zai aura?
A ita zai aura.
Wa, ni? Ni ne za a auri wannan? Allah ya sauke. Ai ni duk matar da za a aura a cikin ku duk wanda ya ganta sai ya ruɗe wallahi, saboda ni Allah ya samun san mace fara. Faran mace doguwa mai kyau, ina son mace mai kyau sosai ai.
Ko? Ni ne za a auri wannan? Na ai bata. Wow! Wannan ai ita ce ake kira EOD.
Wannan?
End of discussion.
Kuma wannan yaran ta haɗu. Ko in je in ɗan gwada ne. Wataƙila kaga wannan sai ta mai mun gurbin Wasila. Allah barin ci. Da Allah bai wa Allah ki tsaya ki saurare ni mana, ki dan tsaya ki saurare ni da Allah.
Ina jin ka.
Gani ne kin zo wucewa sai na ga kin yadda wani abu, shi na ce ya kamata in zo in kawo miki abin da take. A'a, ba shi ba yayi kin duba ma jakanki ba. Ba sai kin duba jakanki ba, kin gane ne? Wato muna zaune a can muna dan discussing ni da friends ina, kin gane? Shine na ga kin zo wucewa sai na ga ka gaskiya kin haɗu. Kina da kyau sosai, na ga ya kamata in zo in gaya miki kuma ina son ki. Kin gane ko ina son ki.
Kana so na? Kawai daga ganin mutum ka zo tana wucewa ka zo ka wani tsaya, ni ka ma bani tsoro, ga ka wani buɗaɗɗe ka zo ka ce wani kana so na, wani irin so kuma?
Dan Allah baiwa Allah, tsaya kake ma haka. Kin ga abokaina can suna kallo na, ga suna tsaye, idan suka ga baki saurare ni ba za su mun dariya ne.
Okay. Okay. So kake yanzu mu koma can gaban su mu yi taɗi da ni da kai?
A'a, ni ba haka nake nufi ba, ni kurin abin da nake so kurin ki so ni, kurin ki amsa min kina so na kawai. Ni ina saboda kin yi min ne ina son ki ga ki fara mai kyau.
So kai kana so na? Ni da kai mi soyayya. Ai ko a mafarki haka ba zai yi ba. Dan haka da Allah.
Ishara, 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 ishara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aiki kake yi?
A'a, karatu nake.
Karatun me kake yi?
Karatun JAMB ne da nake so ne.
Ok. Za ka yi JAMB kenan.
Eh, JAMB zan yi.
To Allah ba da sa'a.
Amin.
Ina da tambaya amma ban san in za ka ji daɗin tambayan ba.
Ki tambaye ki.
Eh, dama ina son tambaye ka ne da Allah, wai kana da budurwa?
Abba. Salamatu. Na gajiya.
Da fitowa.
Yawwa, malam ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya taimaka. Salamatu, ya kika je garin namu? Ya fi garin ku daɗi ko?
Garin na da daɗi amma sai dai Abba zafi ake.
Zafi? Ashe kina jin zafi haka?
Ai jiya da daddare sai da na tashi saboda zafi na zauna.
To ina ganin abin da za a yi gobe zan sa canja miki AC.
Na gode Abba.
To no problem, ni zan fita.
To shi
Allah ya taimaka.
Sai an dawo.
Okay.
Na yi ma tambaya kuma ka min shiru.
Da Allah yanzu ni ba na son wani surutu, karatu nake yanzu.
To shine ba za ka iya ansa min kana da budurwa ko ba ka da ita?
Kan ce miki karatu nake yanzu. Ya ishe ki ansa.
In ka gama za ka bani amsa?
To, yau ita ce ranar farin ciki a rayuwata, ranar da ba zan taɓa mantawa ba. Ranar da za ta shiga cikin jerin ranakun farin ciki a tarihin haihuwata. Ranar da zan yi alfaharin in takama da shi a doron ƙasar nan, ko kuma in ce a duniya gaba ɗaya. Ba abin da zan ce ma Allah in ce Allah ma albarka, saboda ka bi umarnina, ka faranta mun rai, kuma duk abin da zai bakanta mun ka sa kafa ka shure shi. Ba abin da zaka nema a doron ƙasar nan ban ma ba, saboda ka faranta mun rai, ka bi umarnina, kuma ka nuna min cewa kai ɗan halak ne. Don haka za ka yi alfahari da ni cewa ka haɗu da uba mai zuciya. Duk abin da kake so a duniya zan ma shi. Sai dai akwai alfarma guda ɗaya da zan nema shine ka riƙe yarinyar nan amana. Allah ya baka amana, kuma na baka amana ka riƙe. Wannan yarinyar ita ma ƴa ce a wajena, kamar yadda kake ɗa a wajena. Da ni da mahaifinta, Allah kaɗai sassarmu. Amini na ne wanda ya wuce min misalta shi a duniya. Don haka ku riƙe amana, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku yi ya kasance za ku yi shi ne tarbar addinin musulunci. Ke kuma ki riƙe mijinki sau da ƙafa, ki bi shi sau da ƙafa. Duk abin da zai ɓata mijinki kake shi. Aljannaki tana duk duniyar mijinki. Yi na yi, bari na bari. Shi ne yake sa a ringa cewa wance ta mallake wani. Ba haka ba ne, ba malami ba ne, ba boka ba ne, biyayya shi yake ba da wani. Kin ji ko? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
To ni barin tafin ba ku. Bismillah. A'a. Ke mata aure ce. Shi ne. Amma abinda nake so in gaya maka shine ka riƙe yarinyar nan amana. Kowane aure an san akwai saki, amma Ubangiji yana fushi da mai sakin aure. Da haka wannan auren da na haɗa ba na so in ji saki a cikin shi. Kana ji abin da na gaya ma? Ba na so in ji saki a cikin shi. In ka saki yarinyar nan to ni ka saka. In ku ka sake ni to ba ni ba ka. Allah ya muku albarka.
Abba, na gode sosai, na gode, Allah saka da alheri.
Sannan duk abin da kake so, kar ka ji kyashin ka mai magana. Kar ka ji kyashin ka mai magana. Ka ji ko?
Allah ya kiyaye. Zauna mana. Ko ni ma zan yi.
Tsaya mu tafi.
Kin fito? Wallahi ina nan.
Na fara.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Na tashi kuma sai ban ganka.
Kina ta bacci, kin sha bacci.
Ina da wata magana ne da nake so na yi maka. Amma ban san yadda za ka ɗauki abu. Zan iya.
Ina jin ki.
Tun ranar da na fara ganin ka, na ce ina son ka, ina ƙaunar ka. Sai na dinga tunani idan dai ban same ka ba, zan iya shiga wani hali. Sai kuma abbanmu ya zo ya haɗa mu aure. Wannan shi ya tabbatar min a duniya ba mutum da tafi ni kwanciyar hankali. Ina so na yi amfani da wannan ranar don na gode wa Allah kuma na gode maka. Kuma insha Allah za ka same ni yadda ka zace ni.
Wannan shine yake tabbatar min da cewa za mu samu duk abin da muke so kuma za mu samu kwanciyar hankali. Zan tabbatar miki da cewa za ki same ni mai faranta miki rai. Kuma duk wani abu da kika ga na aikata da zai so sa miki zuciya, to ki tabbata na aikata shi ne ba da sani na ba.
Na gode wa Allah ne ya bani miji irin ka. Allah ya bar mu tare.
Amin, ba komai ai. Yarinya kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko na san za ku yi mamaki yadda na ce mu zauna za mu tattauna akan wasu abubuwa, domin ba ranar mitin ɗinmu ba ne. To lokaci ne ya yi da zan koma gefe in huta, in sa muku ido, in ga yaya za ku tafi da wannan harkokin kamfanin nan. Sabon ciyaman da zai hau wannan kujera, hannun dama na za ku ga ɗana Kamal, shi ne zai mamaye kujerar da nake kai ya zama sabon ciyaman na wannan kamfanin. Kuma Allah, kamar yadda kuka bani haɗin kai, kuka bani shawari na gari kamfanin ya ci gaba, ina son shi ma ku ba shi wannan shawarwarin. Alhaji Kabiru, a yanzu ka zama uba, Allah ka sa ido a kai domin ka ga cewar abubuwan nan sun ci gaba.
Insha Allah.
Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri, na gode. Kamalu, ban sani ba ko Kana da wani abin za ka ɗan ƙara akan bayanin da
Daga farko dai ina ma Allah subhanahu godiya da ya nuna min irin wannan rana. Sannan kuma zan miƙa abba na, na gode. Kuma Allah ya so yadda ba zan ba kunya ba. In Allah ya yarda zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na kawo gaba ciki in Allah ya so ya yarda. Sa'annan kuma sauran ma'aikata na kamfanin nan, ina roƙonku da ku ci gaba da bani shawara kamar yadda mahaifina ya faɗa, ya ce kun taimaka min wurin aiki, ni ma ina buƙatar taimakon ku. Allah ya so ya yarda.
To alhamdulillah, mai girma ciyaman, da ina ta tunanin mun yi asaran gwarzo shugaba a wannan kamfani. To amma sai na tuna da wata kalma ta Hausa da suke cewa ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Babu shakka mun ji daɗi da wannan abu da kai. Kuma ina fatan shi Alhaji Kamal, ɗanka da ka ba wannan shugabanci yanzu, zai kula kuma ya riƙe mu da dukkan ma'aikatan wannan kamfani, kuma ya bi abun da kai a baya sau da ƙafa. Bayan haka, kai Alhaji Kamal, kiran da zan yi gare ka shine, babu shakka wannan ba ƙaramin nauyi ba ne mahaifinka ya ɗora maka, kuma insha Allahu dukkaninmu ma'aikatan da ke wannan kamfani za mu baka haɗin kai mu ga ka tafiyar da wannan kamfani kamar yadda ya kamata. In Allah so, za mu ci gaba da ƙoƙari yadda aka saba. Bayan haka, na san mahaifinka Alhaji Sani ya kula da mu a wannan kamfani, musamman wurin biyan haƙƙi, wato na albashi. So ina fatan kai ma za ka yi kamar yadda ya kai, insha Allah, kuma za ka ga haɗin kai na dukkan ma'aikata. Alhamdulillah.
Yau rana ce ta farin ciki a tare da ni. Na sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora mu. Na saka a makaranta, na baka ilimi, na baka tarbiyya yadda uba zai ba ɗan shi. Na kuma ɗora ma aure da matar da tafi dacewa da rayuwarka. Yau ita ce ranar da zan baka dama ka samu abin da za ka dinga ciyar da gidanka, ka kuma dinga tallafa mini. Kamal, ka ga wannan ofisin ya koma ƙarƙashinka. Ni zan koma gefe in sa ido in ga yadda za ka ci gaba da rayuwarka. Bismillah. Zama zama. Bismillah. Ka zama ɗan da zan alfahari da shi a duniya. Kamal, Haka ban sani ba ko kana da wata dabara ko sabon salo na tsarin aiki da za ka kawo nan kamfanin.
Daga farko dai zan yi wa Allah godiya. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min irin wannan ranar a rayuwata. Sa'annan kuma ina godiya ga mahaifina. Na gode ma Allah da ya bani mahaifi irin ka. Sa'annan kuma maganan wani tsarin aiki, ai ni ba ni da wani salo, ba ni da wani tsari da ya wuce naka. Zan yi duk abin da kake yi. Sa'annan zan yi koyi da halayenka. Sannan kuma zan ɗaura daga inda ka tsaya. Kuma in Allah ya so ya yarda, na ma alƙawari insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na kawo ci gaba a wannan kamfani insha Allah.
Lafiya.
Zan zauna da duk sauran ma'aikata in ji shawara daga bakinsu inda za mu kawo ci gaba a wannan kamfanin da yardan Ubangiji.
Abin da nake so da ku shine, dan Allah, lokaci yayi ya kamata a ce makamanka kaya da su ka nutsu. Me yasa yau an ma aure, ka gane? Na biyu an baka manaja, me kace nema a rayuwa? Sai nutsuwa.
Na ga kalar ku, na kalar ku sosai. Ka ce min dama zauna kuke kuɗin dai kuna zagi na. Zauna kuke kuna zagi na mana, in ba haka ba ya za ku dinga, ya za ka zo kana gayan wannan magana? Waye bai san mata? Kai baka san mata ne ko kuma kai baka san mata ne? To ni wallahi baran daina, baran gaya muku gaskiya.
Kai dai wallahi ba ƙaramin na iska ba ne. Wai kai duka yaushe kai aure? Amma a ce wannan har yanzu harka kai ba za ka daina ba? Menene haka?
To ni barin faɗa muku, ni yanzu ma wasu sababbin zubi ne na fararen 'yan mata, 'yan yara ƙanana masu kyau farare.
Kai dakata, ka ce dai kana da mu'amala da fararen mata. Me wani kan ina da ƙananan yara mata ka waya baka?
Ok, an gaya maka ni ne mai ni wannan kai ne wanda kake neman tsofaffi, kai kake neman tsofaffi, ai ni yara nake nema, kai ne mai neman tsofaffi ai.
Dakata, dakata malam, in ma kana yi da ni ne, ni na tuba. Sai wa ina so kuma ku tuba koma ga Allah. Wannan fitintunin da suke faruwa a duniya, wannan masifin da suke yawa a duniya, me yasa ba za mu koma ga Allah ba? Kai duba da ka san ne, ka san na ga Rubi?
Wawo Rubi kuma?
Rubi ta lalace, ta kwararrabe, yarinyar ta wulaƙanta shi a makaranta. Wallahi yanzu ka ga Rubi da kuɗi, aka ce ka bar Rubi da kuɗi, wallahi ba za ka bi ta ba. Ta kwararrabe. A ji tsoron Allah, dan Allah dan Annabi. Kamal Suleiman to.
Kai wa yake wani maganar Rubi? Rubin wa? Ana magana 'yan yara 'yan ƙanana masu kyau, 'yan ƙananan yara farare alaji. Kana wani magana Rubi tsohon yayi. Wa yake wani magana Rubi? Kai wai tsaya. Wai ma za ku zaune da ni kuna raina mu wayo ne da kai da wannan ne.
Haba, dakata ka ji, aure ba kai fa. In za ka daina ka daina wallahi.
To baran daina ba.
Ni dai na aje kari, na aje kari, amma kuma kana magana wasu 'yan mata.
To ni wallahi baran wani yadda makamai ba. Wannan shi akwai wanda ya kai likitoci neman mata. Akwai wanda ya kai likita neman mata da har za ka zo kuna jan wannan kuna zauna kuna gulma na kuna zagi na.
Ba haka ba ne, abin da yake faɗa mana gaskiya ne.
Ni dai na tuba. Ni na tuba. Abin da nake so shine kuma ku duba kawai.
Gaskiya.
A'a, kai ka tuba, kai ma ka bi shi ko? To ni da sauran lokaci gaskiya dan baran tsufa da ƙara'i ba wallahi.
Ai gaskiya ni na bi shi.
Kam sai na kankare ƙara'i. Allah yana kankare ƙara'i. Ba kan me zan tsufa da ƙara'i.
Ba na ma.
Ha. Wai ke kina nan ashe? Ina ta neman ki na duba ban ganki ba, na duba ashe kina nan kicin. Sarkin tsafta kenan. Ke kina nan kina ta tsafta ko?
To me ake yi da ƙazanta?
Gaskiya ne haka ne. Ai ita tsafta ma ai dama cikon addini ne ko?
A'a, kai dai ka tsaya abinka. Bari in gama.
Bari in tashi neman in taya ki.
A'a, zauna abinka.
Ladan ne dai ba kya so in samu ko? Ba kya so in taya ki aiki in samu ladan?
Bai ce ba.
Kin san manzo sallallahu alaihi wasallam yakan taya matansa aiki idan yana gida. Ko saboda haka ni ma sai na taya ki. Ni ma ina so ne koyi. Eh?
To bari in gani.
Wanke tare ne ke. Na taya mata na aiki ne ba. Wato kallo na kike abin da baki mamaki ne.
To in ban kalle ka ba wa kake so in kalla?
Na taya mata na aiki ne ba.
Sai me kuma kake?
To sai ki gama mu shiga ciki ko?
Da.
Gama.
Zai ki wanke 12 dare.
Tsokana ta ma kake yi ko?
Eh?
Ai wata rana zan bin maka kwanukan gaba ɗaya zan ce ka wanke.
Wallahi sai in wanki. Har da kayan ki ma kika haɗu ma ai sai in wanki.
Kuma to na fasa tun da dai kana son aikin.
Allah.
Eh mana.
Eh? Shi wannan diploma ne da shi? Diploma ka ce? A je ka an ɗauke ka aiki. An ɗauke ka aiki. Thank you, sir.
Yawwa. Ba ku karanta notice board ba ne kafin ku shigo? Ai, kamfanin ba ma ɗaukar mata Allah ba, sai ku yi haƙuri ko?
Amma ina ganin Abba ya kamata a ce kamfani irin namu wannan babban kamfani irin wannan ya kamata a ce muna ɗiban mata aiki saboda sukan ba da gudunmawa.
Idan shawara kake bani ni kake ba shawara to albarka. Idan kuma umarni ne kai ka yanke a matsayinka na shugaban kamfani, ba ni da ta cewa ɓarawo hannun mata. Amma zan ja kunnenka ka yi hattara da mata. Ka nisanci mata, domin kaidin mata yana da yawa. Mace za ta kai ka kai ladama, amma in kunne ya ji gangan jiki ta tsira. To Allah ba da sa'a sun.
Sai an jima. Allah ki dakata da Allah dakata me wani digiri. Hello, kana nan bakin ƙofa ko? Yawwa. Za ga wasu 'yan mata guda biyu sun fito su biyu. Eh yawa su. To ka bi su doguwar fara. Ita wannan doguwar fara kyakkyawan nan. Eh ka an san man address ɗinta da kuma number wayarta. Kar ka faɗa min wani abu fa. Na faɗa ma. Ka tabbata na faɗa maka. Aha. Bari sai dai ƙara rikicewa.
Tun ɗazu da ka kira ni ka ce wai aiki ya tsayar da kai kamar in yi kuka.
Ke dai ko dai kin yi kukan ne.
Kana so ne in yi kuka to? Ban yi ba. Ka san me nake so yau? Yawo. Kawai ina so mu fita ne mu yawo.
Yawo? Yawo? Me da ke mu wani fita yawo haka? Yake ce wasu 'yan ƙananan yara. Ƙanana ƙanana yanzu suke shi fita su je wani yawo. Ina za mu je wani yawo?
Ka ce dai ni ne yayina ya wuce ni na zama ta gida ko? Ka san akwai waɗansu kaloli ne daban da ake fita da su mu kuma sai abun mu ai.
Da Allah ki daina wannan magana. Me wani maganar wani tsohon yayi a ciki? Ai mu musulmai ne kuma mu addinin mu bai yadda mana da ka dinga ɗaukan matarka kana fita yawo da ita wurin da maza suke cuɗanya wasu su dinga kallon matarka suna wanda ba ainihin maharamanta ba, ai ba kyau irin wannan. A ba kyau.
Kenan.
Ba kyau kuma haramun ne a musulunci. Bai kamata a ce mutum ya dinga ɗaukar matarsa yana kowa yana kallon mai mata ba kyau.
Daina kuka, daina kuka, me ke faruwa matata?
Hello?
Ya aka yi ka shigo gari? Eh, yau kana ina? Eh, to ka ɗan jira na anan, bari in kira Suleiman. Ya ma wa? Bai kira ka ba? To shi bari in kira shi, bari in kira shi minti biyu.
Wai waye kuma Fatimi?
Eh? Hello? Hello Suleiman, ya aka ne? Fatimiyu ya ma waya kuwa? Eh, ya ce ya shigo gari, ya shigo gari. Eh, yana gari. Okay. Baka kusa kuma? To shikenan, shikenan, bari dole sai na fita kenan. Wallahi ba na son fita, amma dole ana so a sanin fita. Wani abokiya ne dan can wuraren birnin gabas ne, Balarabe ne, kisan sunan Larabawa ne. Fatimiyu abokin business ɗin mu ne haka, muka dan yi cinikayya da shi haka. To ya zo gari kuma bako ne. Wallahi yanzu dole sai na fita kenan yanzu. Wallahi ba na son fita, ina dan jin daɗin dan wannan hirar da muke ɗan yi da ke wallahi. Ina jin daɗin hirar. Da na kin ɓata rai. Ko ba za ki ce min irin sai ka dawo ba ɗin nan?
Shikenan, ai dama ni ba wai so fitanka nake yi ba, amma tun da ka ce ka yi baƙo za ka je ka ɗauko shi, Allah ya dawo da kai lafiya.
Yanzu zan dawo, ai ba daɗewa zan yi ba ai. Ba daɗewa zan yi ba.
Fatimiyu ko?
Sai na dawo.
A gaishe da Fatimiyu.
Kuma dai ba kya son fita ne.
Ai da ka zauna kawai mun yi firan mu, amma tun da dai za a je a ga Fatimiyu a sauka lafiya.
A gaishe shi dai. Oh, hello? Hello? Eh, ga nan ina nan ƙofar gidanku. Eh, nan waje bakin gate kenan. To shi kenan. Yawa.
Sannu dai.
Yawa,
Ya kamata ka gaya min makasudin ka na zuwa wurina, ma'ana ka yi min bayanin me ke tafe da kai.
Bana buƙatan ki tambaye ni. Yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so da zan faɗa miki menene makasudin abin da ya kawo ni wurinki.
Eh to, in ba za ka damu ba mu shiga daga cikin mana.
Wai ciki ke nabi? Da a ce za ki haƙuri zuwa nan da wani lokaci ɗan ƙalilan, da na ɗauke ki aiki.
Kada ka gaya min dama don ka gaya min wannan magana ne ka kwaso jiki ka zo wurina.
Ba wai don haka ba ne.
Allah ya sa dai ba so na kake yi ba.
Da a ce ba son ki nake ba, ba zan tako in zo nan har wurin ki ba. Ke ma da ganin kin san ai ƙaunar ki nake.
Gaskiya ni ba na soyayya.
Ba kya soyayya? To amma ina so da Allah ki haƙuri ki zauna da ni zuwa nan da wani ɗan lokacin da har za ki shawarar da za ki fara soyayya. Ko ɗan maneji ne sai ki da ni ai.
Ko dai mai maneji da juna.
Ba za ki da na sanin haɗuwa da ni ba.
Ni ko kaga za ka yi nadamin kasancewa da ni.
Ba za ki da na sanin haɗuwa da ni ba.
Idan har ka amince za ka bani duk wani abubuwan da nake buƙata na rayuwa. Na yarda zan ci gaba da zama da kai.
Ba zan yi da na sanin haɗuwa da ke ba. Kuma ina tabbatar miki da cewa duk abin da yake so zan miki shi a duniyar nan. Ko me in dai za ki so ni ki bani haɗin kai.
Me yasa kake irin wannan halayyar taka? Kai da Allah ya baka mace saliha mai hankali, inda ka san haka za ka yi, da baka aure ta ba.
Ai ba da daman cewa ba zan aure ta ba a daidai wannan lokacin, kuma ba zan iya ma mahaifina musu ba. Kuma fa kar ka manta, a wannan lokacin ne yake shirin ya min handin oban komai fa.
Gaskiya ka sa kanka matsala babba in dai haka ne.
To ai shine ai dalilin da yasa kaga duk wacce mace da za ga ina so ko na gani ina ko ina binta, ka gane, zaka same ta fara ne, saboda ni Allah ya jarabce ni da san farar mace, ina son mace fara wallahi.
Ok, to in dai haka ne, me yasa ba za ka je ka nemi farin macen ka aura ba?
A ai ni ba zan iya auren mata biyu ba, ban da ra'ayin auren mata biyu, shine dalilin gaskiya.
Wannan fa ba hujja bace. Ina so ka kaurace wannan halayyar taka da kake yi. In dai haka kana so ka tsira da mutuncin kanka. In kuma ba haka ba, ka ci gaba da abin da kake yi.
Yanzu saboda Allah da Annabi dan na so farar mace na yi laifi? Ai ban ga wani abun laifi ba a ciki. Farar mace ba. Ko kai ba ka san mace fara? A ni na san mace fara wallahi.
Ni ne na gaya maka gaskiya.
Ana fara ce jaja wuri, ai baran nemi fara ba. Ni gaskiya bare ya kara. Da gaske? Ki ce kwanan zan zama uba.
Wai dan Allah me haka kana sawa ina ta jin kunyan ka.
Me abun kunya? Ni ke jin kunyan ko kuma ɗan cikin cikin naki?
Allah ka daina min.
Da ma a ce wannan cikin yanzu ya fito ya dawo cikin cikin. Kin ga in ya fito ya girma, kin ga zai haka. Ciki haraji. Yes. Wannan yanzu matara za ta yi. Ina yake?
To, ina fata dai wannan karan ba zan ji shiru ba, kamar wancan lokacin da ya gabata.
Ya kamata ki manta da komai. Na faɗa miki komai zai dinga tafiya yadda ya kamata. In ga ki manta da. Hello madam, me aka yi? Eh wallahi ina nan wurin wani abokina muna nan tattauna ne. Wasu kaya ne suka kawo mana suke so su sayar mana, to shine muke ɗan dudduba kaya. Eh a daga nan gida zan zarto straight, ba inda zan tsaya. Ok, to shikenan sai na dawo. Aha, bye bye.
Da wa kake waya?
Da matata nake waya.
Matarka? To amma ai baka taɓa ce min kana da aure ba. Lallai kana cikin haɗarin gaske. Rayuwarka tana cikin matsala. Domin ko ina ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Ni zaki ba tsoro? Ai ni ba na ɗaya daga cikin irin wayannan mazan da irin wannan kalaman zai ba su yi tsoro ni. Wa Allah shahidi.
Ba na buƙatar firgita ka, domin ko babu wani abu da yin hakan zai ƙare ni. Ina gaya maka hakan ne saboda kana da aure. Da baka da aure, zan sa maka idanu ne kai ta tafiya a haka har lokacin da zaka gane ƙarshen ka ya zo. Amma ba na son abin ya samu matarka, wacce na tabbata ba ta da yaƙinin abin da kake aikatawa.
Ko kina nufin kai da gaske ke? Da gaske kike? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Zinaru kin cuce ni. Kin ci amana ta Zinaru. Kin bata min rayuwa ta, kin tarwatsa min dukkanin tanadina da nake yi. Allah ya zama da yafe miki wa muguwa zalima kun.
Kai ne ka lalata rayuwarka, kuma ka cuci kanka da mugayen halaye irin naka. Ka sani wannan shine sakamako ga duk wani mai aikata mugayen halaye irin naka.
Wallahi ba na taɓa yafe miki ba. Ba zan yafe miki ba wallahi. Kash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe wannan yarinyar muguwa ce? Ko da yake ma dai ni na jawo ma kaina. Amma dai anya wannan yarinyar da gaske ko take yi? Ba ta yi kama da wannan take da cutan kanjamau ba.
Amma kuma ba a gane mai cutan kanjamau a fiska. Ina gani abin da ya kamata kurin in je a ja jini na a gwada a duba a gani ko ina da ciwon nan. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah, Allah ka sa bani da wannan ciwo. Allah ka sa an ɗiba jini na an gwada a ce bani da wannan ciwo. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina zan sa rayuwata.
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara. Rufe bakinka kanka kasa cikin matsala, wanda ya ɗauki halinka za ya haɗe da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali mara kyawu ya fi gami da ishara. Na sakankanci kaina nawa na baki, hanta da jini raba su wuya a ciki. Kin ci amana, kin kawo da dukan shauƙi, mage sunanki a ido kin caka allura. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali mara kyawu ya fi gami da ishara. Cancan asali haka kasuwa kanka, kara da kiyashi da kwasa akan ka ka ɗauka. Gaskiya murfi da ƙarya kai ko ka sarka, maganin ka haka je gaba gobe ka ƙara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali mara kyawu ya fi gami da ishara. Sai kin ga ishara dan aikin ki makirci, mai bakar aniya baya gudun zalunci. Baki